بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna ranar 1 ga watan Rabi'ul Thani, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda kuma ya daidai da 4 ga watan 10 na shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya cikin wannan muhimmin darasi mai albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yake gudana a wannan majalisi namu mai albarka na Usman bin Affan littafin Alƙur'an a Masjid Alƙur'an. Kuma a karatun da ya gabata mun kwana a kan aya ta 46 cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa'i. Yau kuma da yardar Allah za mu tashi akan aya ta 47, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina utul kitab. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت، وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina utul kitab aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana da ahlul kitab, Yahudawa kenan, Yahudu da kuma Nasara su ne ahlul kitab. Allah ya ce, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ma'ana saddiqu bil Qur'an. Ku yi imani, ku gaskata Alqur'ani mai girma, sannan kuma shi wannan Alqur'anin musaddiqan lima ma'akum, ma'ana muwafiqan lima ma'akum, yayi daidai da abin da yake tare da ku, muwafiqan lit-taurat wal injil. Abubuwan da suke cikin Alqur'ani mai girma iri ɗaya ne da abubuwan da suke cikin Attaura da Injila. Kai hasali ma ya kawo sauƙi da rangwame dangane da abin da yake cikin Attaura da Injila. Allah subhanahu wataala ya ce ku yi wannan imani min qabli an natmisa wujuhan fanardaha ala adbariha, kafin mu shafe fuskokin mu mai da su baya. Ma'ana tun kafin a mai da idan ku ya zama ya koma a ƙeye yake, da hanci da baki duk su koma baya, kuke tafiya da baya da baya da baya. Allah ya ce ku yi imani, in ba haka ba za a yi muku irin wannan azaba. Kaga ba karamar azaba ba ce ba yau a ce kana gani da gaba kuma a mai da idan ka ya koma ƙiyarka, kake tafiya da baya kenan. Maimakon ka tafi da gaba sai kake tafiya da rabos. Allah ya ce to ku yi imani, in ba haka ba za mu yi muku damsul basirati.
A toshe ganinku gaba ɗaya ya koma baya. To a wata faɗar kuma ka ce wannan alƙamasu ɗin nan shafe fuskokinsu ko kuma a toshe musu basira su kasa gane ma gaskiyar gaba ɗaya, su mutu a haka kenan ba su yi imani ba. Allah subhanahu wata'ala kuma ya yi musu azaba. A ƙarƙashin wannan aya malamai suka ce Abdullahi bin Salam da ke babban malamin Yahudawa ne, lokacin ya yi wata tafiya sai kuma ya ji labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya dawo daga Sham ne ya tafiyar, yana dawowa sai ya zarce ko gida bai je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa na zo ne na imani da kai tun kafin a juyar da fuskokinmu su koma bayan bayan mu. Allah ya ce min qabli an naqmisa wujuhan fa naruddaha ala adbariha. Allah ya ce aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt, ko kuma mu tsine musu a ɗebe musu albarka kamar yadda aka halakar da ashabas sabti. Ma'ana aw nal'anahum din ne aw nuhlikahu, ko kuma mu halakar da su kama la'anna ashabas sabti, kamar yadda muka halakar da ma'abota kamun kifi ranar Asabar, wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin su cikin suratul A'raf, wanda Allah ya ce was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr ko idh ya'duna fi as-sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabatihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yaksibuna. To su waɗannan mutane ne sunan su mutanen Ailata, yufsiduna ne ko mutanen Ailata su sun yawa yafsukun ne ko mutanen Ailata ne su. Allah madaukakin sarki ya haramta musu kamun kifi ranar Asabar, amma suke yin dabara suke masa gurbi yake zirarawa ran Asabar ɗin kuma washe gari ran Lahadi su je su kama. To daga nan Allah madaukakin sarki ya mai da su burrika, ya ce kunu qiratan khasi'ina, ba zama burrika, kuma burrikan ma kaskantattu. A cikin burrika akwai biri mai kyau wanda kana ganin sa zai burge ka, amma akwai gwaggon biri wanda zan yi kansa abin tsoro ne. Eh, abin tsoro ne shi. Sai Allah ya mai da su gwaggon biri, birin da in ka gani ma sai ka so matsabar tsoro. Amma inda a ce irin birin nan ne dan China wanda za ka gani jan birin nan mai kyakkyawar jela da kyakkyawar fuska kamar ta mutum, to yi wannan da ɗan kyan ganin sa. Amma gwaggon biri ba shi da kyan gani. To Allah madaukakin sarki ya ce auna la'anahum kama la'anna ashabas sabati, in ba su imanin nan ba Allah zai halakar da su kamar yadda ya halakar da ma'abota kamun kifin nan na Asabar. Wa kana amrullahi maf'ula, kuma al'amarin Ubangiji subhanahu wata'ala kasancacce ne. In Allah ya ce zai yi abu to tuntuni zai yi, ba kuma wanda ya isa ya hana shi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ku sani cewa wannan abin da kuke yi shirka ne, haɗa Allah da wani. Shi kuma Allah madaukakin sarki baya yin gafara ga dukkan wanda suka yi haɗa shi da wani, suka shirka gare shi. Amma wa yaghfiru ma duna zalika min adh-dhunubi liman yasha. Awa banda ba shirka ba na zunubai Allah subhanahu wataala na gafarta su. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Hakika duk wanda yake shirka da Allah, hakika ya buɗo ƙofa ta zunubi wacce take mai girman gaske, wacce in dai har ya mutu akan wannan hanyar, Allah subhanahu wataala ba zai taɓa yafe masa ba, kuma sai ya dawwamar da shi a cikin wutar jahannama. To wannan aya dalilin saukarta ta sauka ne akan Wahashi wanda ya kashe Sayyidina Hamza ranar da aka je yaƙin Uhudu. Su Qurayshawa na Makka wato sun haɗa yarjejeniya, suka baiwa wato Wahashi kwangilar kashe Sayyidina Hamza. Suka ce in dai ya kashe shi ya yanzu kuma za a yi masa kyauta mai girma. Shi yasa da aka je yaƙin na Uhudu ba abin da ya fi mai da hankali a kansa shine ya ga ya kashe Hamza. To sai kuma ya kashe shi. Bayan ya kashe shi kuma al'amuran musulunci ya yi nisa, musulunci ya ci galaba, an yi fatahu Maka, an yi komai, musulunci ya yi ƙarfi. To Wahashi da jama'arsa kuma suke so za su musulunta, amma kuma duk sun ji ayoyin da Annabi yake karanta wa sahabbai. To sai suka aiko wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam Wasiƙa cewa mu muna so mu musulunta, amma kuma mun ji ka karanta wata aya ka ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To yanzu yaya za a kenan? Daga nan sai aka sake saukar, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura musu da sako. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, duk wanda ba sa hada Allah da wani, laifi na farko kenan. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yazni, ba su kashe rai ba sannan ba sa zina. Allah ya ce to man yaf'al zalika, duk wanda suka aikata wani abubuwa ya laka asama, sun fada cikin zunubi, kuma yudha'af lahu al'azab yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana, ko fihi muhana a wata qira'a. Za a lallanka musu azaba sannan za su dawwama cikin wulakanci. To daga nan sai tawagar Wahashi suka ce to mu kuma gashi mun haɗa Allah da wani, mun kashe rai, mun yi zina, to ba dan wannan aya ba lattaba anaka, da sai mu bi ka. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake aiko musu da aya da ƙarashin aya da Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila salihan, amma sai dai wanda ya tuba yayi imani kuma ya kyakkyawan aiki. Allah ce fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a, cikin suratul Maryam kenan. Yace su kuma waɗannan za su shiga aljanna ba tare da an zalunce su da komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika da wannan aya zuwa gare su da Wahashi da jama'arsa. Lokacin da suka karanta ta suka ji, sai suka sake rubuto wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce anna hadha shartun shadidun, wannan sharadi ne fa mai tsanani. Fa nakhafu alla na'mal amalan salihan, muna tsoron mun koda mun tuba din muna tsoron ba za mu iya aikata aiki na kirki ba ne. Kaga fala nakuna min ahli hadhihi al-aya, gaskiya wannan ayar ba mu zamto ahalinta ba. To daga nan shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Annabi ya aika masa cewa to Allah ya ce baya gafarta duk wanda ya yi masa shirka, amma yana gafarta dukkan sauran laifuka, kaga har da kisan kai da sunan da su komai da komai. Fa ba asa ilaihim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu da ita, fa qara'uha, suka karanta ta, fa ba'asu ilaihi fa qalu, suka aiko wa Annabi suka ce inna fi hadhihi al-aya shartan aidan, a cikin wannan aya har yanzu dai akwai sharadi, nakhafu alla nakuna min ahli al-mashi'atihi, to ai kuma ba muna tsoron kar mu zanto ba mu zanto cikin liman ya sha din ba. Ai an ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yakan gafarta wa wanda ya laifin da ba shirka ba, amma ga wanda ya ga dama shi ma. Shine suka ce to ai muna tsoron kada mu zanto ba min ahli mashi'atillahi din ba. Fa nazala qawlihi ta'ala, daga nan sai Allah ya saukar da faɗin sa, Annabi ya aika masa da faɗin Allah subhanahu wataala ya ce qul, ka gaya musu, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda kuka yi wato sabo akan kanku, la taqnatu min rahmatillah, ku daina yanke tsammani daga rahamar Allah subhanahu wataala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah subhanahu wataala yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, domin Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai rahama ne. Fa ba'athaha ilaihim, ya aika musu ta. Falamma qara'uha, lokacin da suka karanta ta, wajadu fiha, wajaduha aw sami'a, suka karanta ta ko kuma suka saurara. To fa da kala huwa wa ashabihi fil islam, daga nan kuma da yaji wannan garaba sar yi wa hashi kenan, sai ya shiga da hira jama'a suka shiga musulunci baki da. Da Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda suke aikata zunubi kada su ɗebe tsammani cewa Allah ba zai musu gafara ba, Allah yana gafarta dukkan zunubai. To daga nan kuma sai suka shiga cikin musulunci. Amma duk da haka Wahashi bayan ya shiga musulunci ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce kai ne Wahashi? Ya ce eh ƙwarai kuwa ni ne. Kai ka kashe Hamza? Eh, sun kui da kai. Ya ce eh ya Rasulullah ni ne, kwangila aka bani. Daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Hamza baffa na ne, kuma ina ji da shi, ya bani gudunmawa a musulunci, Sannan kuma ya bani kariya. To ina so idan an zo ana zaman majalisi na, to ka koma can baya baya, kada ka ke zuwa kusa da ni, daga na daga ido na ganka, ka ke koma can gefe. To yake nan ko da yaushe idan aka zo a zama a fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Wahashi sai koma daga bayan Annabi, ta yadda in Annabi ya daga kai duk inda ya leƙa ba zai gano shi ba dai. Daga an tashi daga karatu, kafin Annabi ya juyo, Wahashi ya bar gurin. To haka Wahashi ya ci gaba da rayuwa har Annabi ya bar duniya. Yana cikin wani rayuwa matsananciya, a rayuwa ta kunci, saboda rayuwa ce aka ce za a bahi, za a yanta shi. Da ya kashe Hamzan nan ma sai suka ƙi yanta shi din. Sun ba shi yancin, amma kuma a ƙa'idar bawa an aka yanta shi zai zo a ci abinci tare da shi, ya zauna a shimfiɗar kowa da kowa, ya sa kayansa irin na kowa. To amma shi da aka ba shi yanci sai aka hana shi wannan abubuwan. An ce dai an yanta shi, amma daga ya zo zai zauna a shimfiɗa sai a kore. Kaga yanci bai gama samuwa ba. In ya zo zai ci abinci a ce kai yanzu kana bakin bawa, dan an yanta ka zaka ci abinci da tashi ka ba mu. In za su yi magana su kore shi. Yanci dai ya ƙi samuwa kwata-kwata. To haka bayan ya shigo musulunci nan ma yancin ya ƙi samuwa, yancin kirki, domin Annabi ya ce ya daina zama a kusa da shi, yake zama baya-baya. Har yanzu dai yanci bai samu ba. To amma Bilal abokinsa, shi dama da ya shiga musulunci tun daɗewa, ya gashi ya zama mai mutunci a cikin musulunci. A ƙarshe yana baƙar fata aka naɗa shi ladanin ladanai, shi zai kira sallah, Larabawa su zo su ai sallah. To a ƙarshe dai shi dai Wahashi wannan magana ta Annabi bata bar jikinsa ba ta kai ga kashe Hamza har sai lokacin da aka zo a yaƙin Musailamatul Kazzab. Aka kashe Musailamatul Kazzab. To tun daga nan kuma Wahashi ya sami yanci kuma. Yancin da ya samu shine yanzu wannan mashi nasa da ya kashe mutum mafi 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 daraja a duniya, to yanzu kuma ya zo ya kashe mafi tsiya, wanda ya fi kowa tsiya a duniya, shine abin nan Musailamatul Kazzab, wanda ya yi ƙaryar cewa shi annabi ne. To saboda haka daga nan kuma aka saukar da wannan aya ta inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To a ƙarƙashin wannan aya Malam Ibn Kasir ya kawo hadisai wanda suke masu yawan gaske. Hadisi na farko, Nana Aisha ta rawaito ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu diwani guda uku. Diwani ma'ana kundi-kundi, ta ce guda uku ne na ɗan adam, wadda Allah madaukakin sarki yake lura da kowanne kuma Allah yake kowanne hukunci a kansa. Ta ce diwani na farko, la ya'aba Allahu bihi shay'an, Allah madaukakin sarki ba ruwansa da shi, baya lura da shi, ba ruwansa. Akwai kuma diwanin da yake la yatruku Allahu minhu shay'an, kuma Allah baya barin komai sai an duba komai. Wa diwanu la yaghfiruhu Allah, akwai kuma diwani kundi na aikin da Allah baya taba gafartawa. Daga ce fa amma diwanu allazi la yaghfiruhu Allah fa shirku billah, wanda Allah baya yin gafara akan sa shine shirka da Allah. Da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, da kuma innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Da kuma diwanin da shi kuma la ya'aba Allahu bihi shay'an, shine Allah ba ruwansa da shi, baya dubansa. Shine ya ce fa zalama al-abdu nafsahu fi ma bainahu wa bain rabbih, shine bawa ya zalunci kansa tsakaninsa da ubangijinsa, kai wa Allah sabo kai da shi, to wannan shi Allah ba ruwansa da shi. In Allah ya ga dama sai ya yafe maka kawai, baka da kesa wannan. Kamar mutum yayi me? Kamar mutum ya karya azumi ko ya bar sallah ko dai wani abu haka, wani babban aiki na laifi, amma ba wani ya zalunta ba, tsakaninsa da Allah ne. To wannan Allah madaukakin sarki yakan kau da kai gare shi, ba ruwansa da shi. Da cewa amma diwanin allazi la yatruku Allahu minhu shay'a, diwanin aikinka wanda Allah baya barin komai a cikin sa, shine fa zalama al-abdu ba'dahu ba'dan, ba'dhum ba'dan, bayi su zalunci, fa zalama al-ibad ba'dhum ala ba'd, Bayi su zalunci kansu, kamar ni na zalunce ka ko ka zalunci wani ko wani ya zalunce ka, to wannan Allah madaukakin sarki baya barin sa, sai yayi qisas, sai an yi hukunci kuma la muhalata, ba makawa. Matukar ka cuci mutum, ko ba daɗe ko ba jima, sai Allah madaukakin sarki ya saka masa. Sai kuma hadisin Anas bin Malik, ima ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce az-zulmu salasatu, kaza zalunci guda uku ne, kala uku ne zalunci. Fa zulmu la yaghfiruhu Allah, akwai zaluncin da Allah baya taba yin gafara a kansa. Wa zulmun yaghfiruhu Allah, da kuma zaluncin da Allah yana gafara a kansa. Wa zulmun la yatrukuhu Allah, da kuma zaluncin da Allah baya barin sa. Shine ya ce fa amma zulmu allazi la yaghfiruhu Allah fa shirku, zaluncin da Allah madaukakin sarki baya taba yin gafara kansa shine shirka. Da Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girman gaske. Yace wa amma zulmu allazi yaghfiruhu Allah fa zulmu ibadu li anfusihim fima bainahum wa bain rabbihim, zaluncin da Allah madaukakin sarki kuma yake gafartawa shine zaluncin da yake tsakankanin bawa da shi da ubangijinsa. Kai ne ka saba wa Allah da kanka, to sai Allah ya yafe maka. Yace wa amma zulmu allazi la yatrukuhu, zaluncin da Allah madaukakin sarki kuma baya barin sa shine fa zulmu li ibadu ba'dhum ba'dha, zaluncin da bayi suke zalunta tsakankanin su, hatta yadinu li ba'dhum min ba'd, har sai Allah madaukakin sarki yayi hukunci tsakanin su, sai an hukunta su. Yasa da yadda zaka kai ƙoƙari dai kada ka sake ka zalunci wani, kai ƙoƙari dai da zalunce ka ma da ka zalunta gwara ma a zalunce ka. A wani hadisin wanda yake da alaka da wannan aya ta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ne an Muawiya bin Abi Sufyan ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kul yana cewa kullu dhanbin, ya ce duk wani zunubi, asallahu an yaghfirahu, Allah madaukakin sarki yakan iya gafarta shi, illa ar-rajul ya mutu kafiran, sai dai mutum ya mutu kafiri, aw ar-rajul yaqtulu mu'minan muta'ammidan, ko kuma mutumin da zai kashe mumini da gangan da ganganci. To wannan zaluncin, wannan wato zunubin Allah baya taba yafe su. A hadisi na gaba mai alaka da wannan aya, hadisul qudsi ne da Abi Dharr al-Ghifari ya rawaito, ya ce yi ma yaji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce inna Allah ta'ala yaqul, Allah subhanahu wataala yana cewa ya ibadi, ya ku bayina, ko ya abdi, ya kai bawana, ma abattani wa rajautani, ba za ka taɓa bauta mun kuma ka nemi ka kwaɗaita zuwa gare ni ba, fa inni gafirun laka ala ma kana minka, face sai na gafarta maka abin da ya kasance yana gare ka na zunubi. Yace ya abdi, ya kai bawana, innaka illa qitani bi qurabil ardi khati'a, da zaka haɗu da ni da wato kurakurai tarin laifuka ya kai yawan ƙasa. Yace malam tushrik bi, matuƙar baka yi shirka da ni ba, to laqituka bi qurabiha maghfira, to ni kuma zan haɗu da wato zan haɗa ka da gafara wata ta kai ta shafe ma yawan ƙasar gaba ɗaya. Saboda haka jama'a mu kiyaye shirka. Shirka shine zuwa gurin boka kawai, ko ɗan tsubu, ko ka tafi gurin wani wanda za a ce masa malami ne wannan. Yanzu nan akwai wani bawan Allah, sai suke gaisawa da wani ke cewa ina zuwa, ya ce wai zai je hayin can ne, wai wata dabba ce ta ɗan sangarta, an je wajen wani malamin, an je wajen wannan malamin, sun ce tana hannu, to shi ne kuma za su canza su je su wajen wani. Ya na ce da shi kuma shi wajen wanda za ku je ɗin gaya muku inda take zai yi? Ya ce min eh. Ya wani ya ce kai da Allah wannan ƙyale yan can ne. Ya ce oh to yan can layin ne, eh, na gane kuma yake wai yan izala ne. Wai a ƙyale ne wannan dan izala ne, wannan zancen sa aikin banza ne. Saboda shi gani yake kawai yana zuwa gurin wannan malam mai gobe da nisan zai ce masa ai tana mu kaza.
Bai san ya tafi a yi masa fashin imani ba ne, ya tafi ya barar da imaninsa in yana da shi. Saboda haka duk mutumin da ya je wurin ɗan duba a duba masa kan lamari, to tamkar ya ɗauki imaninsa ya tuntsirar ne. Saboda haka mata da matasa a kiyaye. Su suka fi faɗawa cikin wannan sharrin. Dandanan matahi wai daga ya je yana neman wata ƴar cila kowa ƴar cika ta ce ba ta san kawai sai ta gurin boka, wai a shawo markanta, ka ji banza.
Malami suke so.
Wai wajen wani malami zai je za a shawo masa kan cila kowa, ƴar cika ce yake santa, ita kuma ta ce ba ta san sa, to ka haƙura mana. Kai fa ka je ka ce ina son ki, ta ce a ai ta ma hutar da kai. Ina son ki, ta ce a ni ba na son ka, ba kenan ba an huta. A wai ya je gurin ɗan dubawa an shawo mar kanta, ya tafi ya barar da imaninsa, yana ji da kansa zai bi kansa matsala. To saboda haka duk wani zunubi Allah madaukakin sarki in dai baka haɗa da shi kana mai shirka ba, to hakika Allah madaukakin sarki kuma yana daidai da ya gafarta maka. To saboda haka hadisai dangane da shirka suna da yawa, amma iya waɗannan ma da muka ambata sai mu taƙaita akan su, sun isa su ba da hujjoji waɗanda suke gamsassu a taƙaice kuma. A gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce alam tara.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما عظيما وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
أولئك الذين
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
إن الذين كفروا بآياتنا.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما.
آمنوا.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Na'am, Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Allah ya ce shin labari bai zo maka ba na mutanen da suke tsarkake kansu su ce su mutanen kirki ne? Su ne Yahudawa.
Allah madaukakin sarki yake baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin Yahudawan da suke tsarkake kansu, suna ganin su masu tsarki ne. Kuma da abin da suke kafa hujja wai suna cewa ai yaransu, ƴaƴansu kenan ba su da zunubi. Aka ce eh ba su da, aka ce to su ma tsarkakakku ne, ai su ƴaƴan Allah ne kuma. Shi ne fa abin da suke nufi. Wa qalatul yahud wan nasara nahnu abana'ullahi wa ahibba'uhu. Sun ce wai mu ƴaƴan Allah ne kuma masoyan Allah. Saboda haka suke cewa ƴaƴanmu suna da zunubi, ai ɗanka ba shi da zunubi tunda bai balaga ya fara aikin laifi ba. Za a ce eh ƴaƴanka ba sa zunubi, ba su da laifi. Suka ce to mu ma ƴaƴan Allah ne, saboda haka ba mu da laifi. Suke tsarkake kayuwansu. Inna Allah madaukakin sarki ce balillahu, bal abun ba haka yake ba, Allahu yuzakki man yasha. Allah subhanahu wataala ne yake tsarkake wanda ya ga dama, ya ce kai mai tsarki ne. Amma kai ka daina ganganci kake cewa a ai ni mutumin kirki ne, a ai ni kaza kaza ne. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Haka Allah ya ce ku daina tsarkake kanku, kuna korewa kanku laifi. Allah ne ya san wanda ya fi kowa tsoron Allah da kuma rashin laifi. Yasa ma ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi kowa girma a cikin ku, ya fi kowa karamci a gurin Allah ne wanda ya fi kowa tsoron Allah. Allah subhanahu wataala ya ce wala yuzlamuna fatila, sannan kuma Allah ba zai zalunce ku ba daidai da fatil, ma'ana da fatil da naqir duk abu ɗaya ne. Shine wannan abin da cikin dabino, wannan ɗan ɓawon na ƙwallon dabino farin nan shine fatil, da kuma naqir shine wannan ɗan abin da tsakiyar cikin hima ƙwallon dabino. Allah ce to daidai da wannan kwatankwacin sa Allah ba zai zalunce ku ba. Allah ce unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhiba, ku duba ku gani yadda suke kirkirar ƙarya a gurin Allah subhanahu wata'ala, wa kafa bihi isman mubina. Wannan ya isar musu da zunubi wanda yake zunubi bayyananne. Eh, ka ce kai dan Allah ne bayan Allah madaukakin sarki ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda, saboda me? An da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Sama ce fa take nema ta tsatsage da ita da ƙasa. Sama tana nema ta rikito, ƙasa tana so ta tsage, ba dan komai ba duk lokacin da aka ce Allah yana da ɗahe sama ta girgiza tana nema ta faɗi. Saboda ai Allah bai dace a ce yana da ɗa ba. Domin wanda yake neman ɗa shine gajiyayye, mu nan duk gajiyayyu ne, muna neman ƴaƴaye. Saboda nan gaba duk ƙarfinmu sai mun dawo mun ragargaje, mun zama ba ma iya komai sai dai ƴaƴan musu mana. Shi yasa muke neman ƴaƴa. Amma shi Ubangiji subhanahu wata'ala da la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, shi fa gyangyaɗi ma baya kama shi balle bacci. Kuma yana kula da komai. Da Allah madaukakin sarki a cikin ƙudurarsa zai kaddara gyangyaɗi ya yi shi ko da na sakan ɗaya ne, da duniyar nan ta kwankwatse gaba ɗaya, kowa ya rugurugu. Allah ya ce unzur kaifa yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa kafa bihi ithman mubina. Ka duba yadda suke kirkiro wa Allah madaukakin sarki ƙarya, wanda hakan ya isa zunubi mai girma bayyananne a tare da su. Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban min al-kitabi, ka duba rayuwar waɗanda muka ba su, muka yi musu baiwa na littafi, muka ba su rabansu a cikin littafinsu, ma'ana at-taura da injila. Yu'minuna bil jibti wa taghut, amma kawai sai sun zo sun yi imani da sihiri da kuma bokaye. Shine al-jibtu wa taghut, shine as-sihr kenan, tsafi, wa shaytan da kuma shaytan, suka yi imani da shaytan. A wata fadar malamai suka ce kullu ma ubida min dunillah fa huwa taghut, duk wani abu da za a bauta wanda ba Allah ba to shine taghut. Wato ne yake tasowa ne, ya taso ba ganga. Allah subhanahu wataala ya ce wa yaquluna lil ladina kafaru, su ne ma suke fadawa kafirai, aha haula'i ahada min alladhina amanu sabila, ai waɗannan su suka fi shiriya, suka fi bin tafarki madaidaici akan masu imani. Ma'ana Yahudawa ne Qurayshawa suka je gunsu, ma'ana kafiran Qurayshawa Suka je suka ce da su, da Allah muna so a matsayin waɗanda Allah ya ba ku rabo na ilimin littafi, kun daɗe da ilimi, mu dama ummiye ne, ba mu iya karatu ba, ba mu iya rubutu ba. Wai yanzu da mu Qurayshawa da muke bautar Sallata da Uzza, da kuma shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi annabi Muhammad da ya zo yake cewa shi annabi ne, to amma fa yana cewa shi annabi ne, ya yanke zumunci, ya raba ɗa da mahaifinsa, ya raba mata da mijinta, gaba ɗaya ya zo ya hargitsa mana dangantakar mu gaba ɗaya, komai ya lalace. Da kuma mu da muna nan kullum muna sada zumunci, muna shayar da alhazai masu zuwa Ka'aba, in ji mushrikan Qurayshawa ba. Yace to yanzu in za ku yanke hukunci da mu da su, yanzu waye akan tafarki madaidaici? Su fa waɗannan Yahudawan sun karanta sifar annabi a cikin attaurarsu cewa lalle annabin gaskiya ne, kuma duk abin da ya faɗa haka ne, kuma akan hanya yake madaidaiciya. Kawai sai suka ce da Qurayshawa, a ai ku kun fi shiriwa, ai ku ne shiryayyu, ni ai ɓatacce ne ai. Sai suka ce haula'i ahada min allazina amanu sabila, waɗannan Qurayshawa su suka fi shiriwa akan hanya madaidaiciya akan sa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Kaga wannan ai ba ƙaramin zalunci ba ne ba. Allah madaukakin sarki ce to wannan abin da suka yi, ulaika allazina la'anahumullah, su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya la'anta ya tsine musu. Ulaika allazina la'anahumullah, su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya tsine musu, ya la'ance su. Allah ya ce wa man yal'anillahu, duk wanda kuwa Allah madaukakin sarki ya tsine masa, falan tajida lahu nasira, ya ɗebe masa albarka to har abada ba zai taɓa samun mataimaki ba. Inda Allah ya kwashe ma albarka, ya kore ka daga rahamarsa, to ba wanda ya isa kuma ya zo iya jawo ka cikin rahamar ya kai ka, babu. Allah subhanahu wataala ya ce am lahum nasibun min al-mulk, ko kuma bal su ɗin nan lahum nasibun min al-mulk, suna da wani rabo na mulki su waɗannan wato Yahudawan, tunda an aiko annabawa da yawa a cikin su. Amma fa idan la ya'tuna an-nasa naqira, sai dai kuma la yu'tuna an-nasa kai naqira, sai dai kuma ba su isa su zo da mutane da wani abun amfani ba daidai da kwatankwacin naqir ne abun cikin dabinan nan, ba su iya amfani da mutane da kawai ba, saboda su an zalimai ne. Allah ya ce amma am ya hasuduna nasa ala ma atahum Allah min fadli, ma'ana bal kenan. Malamai suka ce duk lokacin da an ce am, to ana nufin bal. Bal ya hasuduna nasa, Allah ce bari dai kawai suna yi wa annabi da sahabbai hassada ne alama atahum Allah min fadli, cikin abin da Allah madaukakin sarki, akan abin da Allah madaukakin sarki ya ba su na falalarsa. An aiko annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shine annabin ƙarshen zamani, kuma cikamakin annabawa da ya fi kowanne annabi daraja. Allah ya ce to ai kafin shi din ma faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikma, iyalan gidan Annabi Ibrahim irin su Annabi Ishaq da annabi Isma'il da annabi Ishaq Yaqub, ai duk su ma an ba su littattafai kuma an ba su alhikima, hikimomi, ma'ana iya sarrafa maganganu. Wa atainahum mulkan azima, kuma an ba su mulki wanda yake mai girma. To amma mai isa suka zo suke wa iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma annabi da sahabbansa suke musu hasada? Allah madaukakin sarki ce fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda an. Wasu daga cikin wato Yahudawa din sun yi imani da annabi, amma wa minhum man sadda anhu, wasu kuma sun kauda kai, a'rada anhu kenan. Allah ya ce wa kafa bi jahannama sa'ira, amma ita jahannama ta isa ta zamto makona, ta ƙone duk wani wanda yawa Allah subhanahu wata'ala taurin kai da kuma izgilanci. Ina Allah madaukakin sarki ce innal ladina kafaru bi ayatina, haqiqa tabbas lalle duk wanda suka kafirce wa ayoyin nan namu, sawfa nuslihim nara, da sannu za mu kona su a cikin wata wuta. Yadda wutar za ta yi musu shine kullama nadijat juluduhum, duk lokacin da, ma'ana kullama hurrikat juluduhum, duk lokacin da fatar su ta ƙone tar murmushe, Allah ce baddalnahum juludan ghayraha, Kai mu canza wata fatar ba ita ba. Li yazuqul azab, ba dan komai ba dan su ɗanɗana azaba da hukuma. Inna Allah kana azizan hakima, domin Allah madaukakin sarki mabuwayi ne sannan kuma mai hikima ne. To akwai bayanai da yawa ƙarƙashin wannan ayar, sai dai kuma na ga kamar hadiri yana mana barazana. Za mu ƙarasa da wallazina amanu wa amilus salihat. Allah ya ce amma waɗanda suka yi imani suka kyawawan ayyuka, sanudkhiluhum jannatin. Allah ya ce da sannan za mu shigar da su aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, sannan kuma za su dawwama a ciki. Lahum fiha azwajun mutahhara, sannan kuma a cikin wannan aljannatai akwai suna da mataye waɗanda suke tsarkaka. Wa nudkhiluhum dhillan dhalila, za mu shigar da su cikin inuwa, inuwa mai yalwaciya, inuwa mai sanyi, mai daɗi, da ni'imomi da kayan marmari a cikinta. To insha Allah za mu dakata nan, Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu bi ta kan waɗannan ayoyi da muka karanta fasarar su, za mu bibi a shi littafin tafsirin mu ji abin da malamai suka faɗa da kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da abin da za a yi masa da kuma nau'in azabar da za a yi masa ta wannan kullama najis din. Za mu ji insha Allah. A nan za mu dakata. Abin da muka faɗa ne muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi muna addu'a Allah ya yi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akwai ɗaya daga cikin ɗalibanmu na makarantar matan aure, Sadiya ke nan, wacce aka ɗaura aurenta a ranar Asabar ɗin da ta gabata, kuma insha Allah gobe za ta tare. To ta buƙaci addu'o'i ga 'yan uwa. To muna sa ta addu'a a madadin wannan majalisi da kuma 'yan makarantarsu. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da zaman lafiya, ya sa a yi sa'a yadda aka haɗa lafiya, Allah ya sa